Alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa, a duk sanda za mu ba da fa'ida, duk sanda za ka yi amfani da fa'idan mu, za ka ajiye mana sadaka, wato ta lambobin nan na Opay. Idan kuma ta Nita za ka tura, za ka yi amfani da wannan lambar 08038816085. Sai ka tura mana saƙo ta Nita. Alhamdulillahi, fa'idan da za mu ba da yau ita ce idan mutum ya samu dukiya ko ya samu wani jari, yana gudun su lalace. Insha Allahu zai yawaita karanta ma wannan dukiya ya salamu ƙafa 160. Ana tofa ma wannan dukiya. Kuma in yana da sararin masu rubutu, za a iya dinga rubuta masa ya salamu yana sha. Yawwa, na tsawon sati guda. Insha Allah, Allah zai kiyaye masa dukiya, ko wanda yake yawan fuskantar lalacewan jari, shi ma zai iya amfani da wannan da yardan Allah.
Alhamdulillah. Akramakallahu, a ƙarshe me akwai wanda yake so ya ji fassarar mafarkin a shugaban ƙasa, wanda ya mafarki da shugaban ƙasa.
To, shi duk wanda ya mafarki da shugaban ƙasa, imma nan ƙasansa ne Najeriya, imma na Nijar ne, imma na Saudiya ne, imma na ina ne, in dai shugaba ne na ƙasa. To lallai mutum zai samu ɗaukaka sosai. To sai a duba a gani, shin wannan shugaban ƙasan da aka yi mafarkinsa mai kyauta ne? Idan ya kasance mai kyauta, to lallai shi mai mafarki zai zama mai kyauta a wannan ɗaukakan da zai samu. Idan kuma mai rowa ne, to lallai zai zama akasin haka. Allahu a'lam.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu duka duka, a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da ainihin mafarkin shugaban ƙasa, musamman ya yi magana akan manzila, manziloli daban-daban wanda aka yi magana a kansu. Idan mutum ya ga bai fahimta ba, zai iya amfani da wannan damar sai ya ainihin kira malam ko ya mai magana ta WhatsApp don samun ainihin manzilar da kake da buƙata. Kana idan kana da buƙatar zobe ko kuma ainihin wani ainihin magani, insha Allah za ku yi wa malam magana. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.